Mas'alar da ake kanta yanzu ta tattaunawa da ake ta yi akan yunƙuri da ake da shi na haɗuwar al'ummar musulmi. Wannan yunƙuri ya tada hazo, kuma mun yi zato gaskiya cewa zai faru, amma ba mu yi zaton abu biyu ba. Na farko, ta inda muke ganin tunzirin, ba mu yi zaton tana abin zai faru ba, gaskiya ba mu yi zato ba. Na biyu, ba ma mu yi zaton faɗin cece kucen zai kai haka ba. To amma ni abin da nake kira nan, kira ne zan yi ga kawunan mu wanda Allah cikin zaɓin shi ya zaɓe mu mu zama cikin mataimakan wannan yunƙurin. Muna tare da jagoran da yake jagorantar wannan alkhairi, kuma 100%, 100%, wallahi wallahi mun san nufin alkhairi ne a ciki. Sannan 100% muna tare da wannan yunƙurin, ko ka tambaye mu ko baka tambaye mu, muna tare da wannan yunƙurin. Amma zan kirawo mu mu ɗin, shi mai magana a gefe ba akan shi zan magana ba, ni ba kowa zan mai da martani ba, amma mu zan ba shawara. Mu abu guda biyu ne yake faruwa. Wani mutum ne ya tashi ya ce zai yi aiki, yana da manufa cikin aikin, sai wasu su kuma suke cewa ba sa so a yi aikin, suna da manufa cikin rusawa. To idan aka biye su, abin da zai faru shine za a ɗauke hankali daga wannan aikin zuwa kare gamsar da maƙiyi. Ba zai fahimta ba. Akwai wata falsafa da Fethullah Gülen yake da ita. Ni wannan falsafar ta burge ni, kuma wallahi na san Maulana Prof akai ta yake tafiya. Yace duk lokacin da ka iske wani abu da kake da observation akai, kana so ka kawo gyara, to ba zowa za ka yi ka ce wa mutane me yasa ba ku yi kaza ba, ko ka ce abin da kuke yi ba daidai ba, ba haka ake yi ba. Yace dan daga inda ka ce suna kan ba daidai ba, to za ku karar da lokaci ne kuna jayayya, su ba ma su yadda akan ba daidai suke ba, ba za su yadda ba. Dan haka za ku cinye lokacin ku kaf, ƙarshe sai an kammala rigimar sai ku gane cewa har yanzu ba a yi daidai din ba. Saboda haka yadda ake yi, ƙyale su akan nasu Masar din, akan matafiyarsu, kai dawo gefe sai ka fara gino daidai din. Kuma duk haushin da za a ma, kar ka tsaya. Idan aka kai ƙarshe, abin da zai faru shine ana ta rigima, ana ta rigima, lokacin da rigiman za ta ƙare duka shine ka gino wata daidai a gefen rashin daidai. To daga yanzu waɗanda suke haushi akan wannan ginin naka, daga inda ka kai rufi za su gane, oke, dama ka kake nufi kai, ai mun ma ga ka. An gane? So da haka ina kira ga ire-iren mu, duk wanda ya fito yayi maganganu, kar mu ji zafi, mu ji cewa daman sai yayi. Kar mu ji zafi, kar mu ji ciwo. Dan haka mu iya mallakar fushi, mu danne. Yana da wahala, amma wallahi shi kaɗai ne mafita. Kaga in muka ce za mu yi ta yin magana da zafi, to mu ma ba mu taimaki yunkurin ba, ba mu taimaki yunkurin ba. Dan za a tashi daga ainihin topic din a koma cewa kawai yanzu faɗa ne ake tsakanin suwane da suwane kawai. So da haka abinda muke kira, duk inda wani ya zo da wata shubuha, ai wannan yunkurin kaza yake nufi, ka kau da kai daga wannan wani mai magana, ka ɗau ita wannan shubuhar da ya faɗa, ka yi bayani a kanta, kuma ka sa hikima ƙwarai. Hikimomin da za ka sa a ciki shine ya ji shi wanda ya faɗi maganan ba personality shi kake attacking ba. Kar ka faɗi wata kalma mai tsanani akan shi, kar ka faɗi wata kalmar da za ta tunzura shi ko ta tunzura mai ra'ayi irin nashi. A'a, mas'alar yanzu misali sai a zo a ce ai ya za a yi a haɗa kai da maƙin Shehu Tijjani? Wa ya ce maka wannan ne ma'anan da ake son isuwa zuwa gare ta? Ma'anan da ake isuwa zuwa gare ta, bari in ba da misali guda ɗaya. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu shi ya ba da shawara, wannan na ji daga bakin manya magabata, ba zan kama suna ba saboda muna kan wata gaba yanzu, cewa da idan an yi aikin haji an ƙare, sarkin Makka yakan gayyaci malaman da suka zo aikin haji daga sassa daban-daban na duniya, a zo a yi walima, a yi wa juna murna an yi haji lafiya.
Shehu Ibrahim ya ce, to me zai hana wannan haɗuwar a maida ta wata rabiɗa da malaman musuluncin duniya za su riƙa haɗuwa suna tattauna ƙabaya diniya amma a mustawar alam? Da Shehu ya yi wannan iktirahin, aka zo aka yadda aka kafa rabiɗa. Wanda ya zama shugaban rabiɗa na farko mun kiri Shehu Tijjani, Bin Baz ne. Shin Bin Baz masoyin Shehu Tijjani ne a ge? Mun kiri Shehu Tijjani ne. Shehu Ibrahim ne mataimakin shi. Muhammad Surur yana musu sakatare. Sannan malamai daga dukkan ɓangarori suka zama membobin rabiɗa. Yanzu shi kenan sai ka ce Shehu radiyallahu anhu ya kawo shawara don a haɗa kai da maƙiyan Shehu Tijjani? Akwai abin da ya kalla. Shin yanzu haɗuwar ba ta yi amfani ba? Ta yi. Allah ya saka ma Sheikh da alkhairi radiyallahu anhu. To wancan Ibrahimun da ya jagoranci wancan haɗin kan a mustawar duniya duka, ga tajallin shi yana jagoranta wani haɗin kai, kuma insha Allahu inda aka je har duk duniya rabida sai an je yanzu. Saboda haka mai surutu yayi surutu, mu mun san tajallin Ibrahimun nan, ko ka so ko ka wai kuma irin maganar ɗazu ne. Ka zo kana ƙoƙarin raba wancan Ibrahimun da wannan, ai kai ne kake ƙoƙari ko? To tuntuna haɗa suke. Ba shawara ba ne ake baka yanzu a haɗa wannan Ibrahimun da wancan, ba shawara ba, ba shawartan ka ake ba, a'a, labari ake baka cewa haɗa suke. Saboda haka kai in kana da ƙoƙarin raba sai ka zo ka raba, ga fili ga mai doki. Saboda haka mu dai muna tare da wannan fahimta. Ina kira musamman, akwai wasu fuskoki ba sai na kama suna ba, akar mukullah, a kula da abubuwan da za a yada, a sa hankali sosai da nutsuwa. Bahaushe ya ce in hankali ya bata, hankali yake dawo da shi. Mu aiki muke so a yi. Masu son su yi rigima su kuma su je su yi rigima mana, amma dai rigiman mai rigima ba za ta hana yaki ba, ko za ta hana? To da Allah da Annabi kar mu taya su rigima. Duk wanda ya fito ya faɗa duk abin da ya faɗa, mu yi dariya mu ce bai gane ba. Idan an gama aikin zai gane. Kamar yadda na faɗa wani ɗan rubutu da na yi cewa mafi yawa ma kar ka yi mamaki waɗanda suka fi damuwa da mummunan maganganu a wannan yunkurin da ake, ƙila ranar da za a ƙare wannan yunkurin sai sun fi kowa amfana da shi. Shi wanda yake jagoranta yunkurin ba wani abu da yake buƙata yanzu, kowa ya san wannan maganganun da ake dai. Allah ba masu magana haƙuri, kuma da na yi tuwa-tuwa na tumincin ku 10, Allah ya ba ku haƙuri. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.